Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Sarkin waƙa ya sake taɓo 'yan fim, ya cicciki Nafisat Abdullahi. Safara'u kwana 90 ta daina fim ta dawo waƙa. A karo na biyu sarkin waƙa ya sake tsokano 'yan fim bayan da ya martani ga Nafisat Abdullahi kan batun da ta kan almajirai. Idan ba ku manta ba, a satin nan maganar Nafisat Abdullahi da ta yi korafi game da yadda iyaye ke haifar yara su turo su bara ba tare da sun ba su kulawa ba, inda take sai Allah ya tambaye su. Wannan magana ta haddasa cece kuce inda aka dinga maganganu marasa daɗi ga jarumar, har wasu mana aibata ta da zaman kanta ba tare da aure ba, da sauran maganganu marasa daɗi. Inda jarumar ta yi masa raddi da cewa idan yau ta ce ba za ta yi aure ba, ba abin da suka yi su yi a kai. Wanda haka ne zai nuna ra'ayinsu kan aurenta ba shi da wani amfani. Inda ta ce ba ta ga ta inda maganar da ta yi take da alaƙa da aurenta ko rashin aurenta ba. Sai dai bayan kura ta lafa, sarkin waƙa ya wani rubutu a shafinsa cikin shagube, duk da bai kama suna ba, amma mafi akasari mabiyansa masu tsokaci sun fassara cewa da Nafisat Abdullahi ne ki, inda ya rubuta cewa ba almajirai ne 'ya'yan da iyayen suka haifa suka kasa kulawa da su ba. Idan kana neman 'ya'yan da iyayen suka haifa suka kuma kasa kulawa da su, to ka taho masana'antar fim. A ƙasa ya ƙara da rubuta cewa wannan shine gaskiya malamai, ko ta daɗi ko kar ta daɗi, a yi haƙuri da mu. Bayan wasu 'yan mintuna, sarkin waƙa a ƙasar rubutun nasa ya ƙara rubuta cewa wannan shine gaskiya malamai, ko ta daɗi ko kar ta daɗi, kowa ya ɗauko sharinsa sai akan almajirai da iyayensu. Domin mun san abin da kuke kira da almajiranci, duk da ba sunansa kenan ba. Mun san yadda ke sa iyaye suka 'ya'yansu, mun kuma san amfaninsa. Wato kun fi son abin yara a daji babu manufa, a yi ta ba su bindiga suna kashe mutane, wannan shine burin ku? Wannan shine kawai, a yi haƙuri da mu. An yi ta maganganu a shafin sarkin waƙa, inda mafi akasari ke goyon bayansa, kaɗan ke sukar ra'ayinsa, inda suke ƙara tabbatar da maganar Nafisat Abdullahi na kan daidai. Ga kaɗan daga cikin masu tsokaci kan wannan batu. Samu Tawalla ya ce, ka ji zancen gaskiya. Little Habib ko ya ce, ka ce da iyayen su Musbawa M. Ahmad da Aminu Saira su ma sun kasa kula da 'ya'yansu kenan. Bin Fas ko cewa yi, kai ma ka ce wani abu, amma a ringa magana ana tunani kafin a furta magana, saboda wata magana mai rafas ce, wata magana za ta iya dawowa kanka. Masi Ten ko cewa yi, ka ji aikin hankali, shi yasa nake son sarkin waƙa, saboda faɗar gaskiya, Allah ya ƙara lafiya. Top Beautiful Glamour ko ta ce, kuma ita ce ta yi maka riga da wando ba? Haidar Aliyu ko cewa yi, magana mai kyau sarki. Lina Fabrics ko cewa ta yi, Allah ya iya mana. Real Abdul S. Abdul ko ya ce, amma dai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Allah ya kyauta, Allah ya mana kyawun ƙarshe. Masu ta ne dawo ya ƙara cewa, wallahi ku haka ne, iyayen da suka haife mu Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya ba mu abin da za mu saka musu da shi. Hakika duk wanda iyayensa suke raye, wannan mutumin ba ƙaramin ɗan gata ba ne. Abdul Kabuga ku ya ce, ba gaskiya ba ne wallahi, ƙarya ne sarkin waƙa. Official Bilkisu Haladu ko ta ce, wannan tabbas magana ce ta gaskiya. Muhammad Nura Salisu ko ya ce, gaya mata gaskiya sarki. Official Bashir ya ce, gaskiya mastacin fuskar da kake wa ƴan uwan sana'arka is too much. Kai ma faɗan fim ne. Haba sarki, kada zargi ya koma gaskiya mana. Duk da ka san an sa wa mutanen nan ido, amma idan irin wannan yana fitowa daga cikin mutanen, ai kaga duniya za ta yadda. Kuma ita ce hanyar neman abincin su, please sarkin waƙa. Dan Allah a dinga manta da wani abin ko saboda duniya. Allah ya kare kiyaye ka daga sharrin mutane. Real Breaker ku ce waye, anya Naziri ne wannan maganar? Idan har shine kuma ya fito fili kawai ya maiwa da Nafisa Abdullahi amsa kai tsaye, ya fi wannan rabe-raben, dan ita ce ta yi magana akan almajirai. Costa One ku ce waye, gaskiya ɗaya ce sarki, daga kinta sai bata. Allah ka ba wa masu faɗa mana gaskiya, amin, muna godiya sarki. Abdulrahman Sani Abubakar ya ce sarki yana girgiza tebur yadda ya kamata. Bari mu jira a sha ruwa mu fara karanta comment. Sarki ya ba da topic ɗin goman ƙarshe. Zulkiyin Fasko ya ce ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Akwai masu tarbiyya sosai cikin 'yan Kannywood. Awal Muhammad ya ce wannan haka yake, bana doubting a wannan maganar, gaskiya ne. Abdulhamid Abdallah shi ma cewa yayi wannan gaskiya ne sarki, Allah ya ƙara ɗaukaka. US Clothing ya ce ka ji zancen gaskiya, in ba lalacewa ba wai FM ce za ta dinga magana akan almajirai? Ta fara mawakanta wa'azi kafin almajiran ko? Samo Sarafa ta ce wannan karan ina gani ma zan shiga cikin gasar cin miliyan 1. Abdul Musa ko ya ce to yanzu saboda ba su a faɗi gaskiya, saboda ba su a faɗi abin da ke cikin masana'antar fim. Shi ma Abdul Rufai Safa na cewa yi wannan gaskiya ne sarkin waƙa, kuma muna jiran wani takaddarin ya zo ya yi martani. Sai dai yayin da ake jiran jarumar ta tanka masa, sai wannan shahararren marubucin wato Ibrahim Birniwa ya wani rubutu a shafinsa da ake ganin yana da alaka da wannan batu, inda ya rubuta komai rashin hankalin mutum ya san shiru. Kana ƙasa ya ƙara da rubucewa, bari ne magana da turanci don a zauna lafiya. Ignore please, ignore him, ma'ana ki shiru ki share sa, ki shiru kawai.
Shi ko Hassan Giggs hoton almajirai ya wallafa a gindin bishiya wasu a cikin kwata suna bacci, inda ya kara da rubuta cewa idan wani fito ya bada shawara akan cewa a daina haihuwar 'ya'ya da ba za a iya ɗaukar nauyinsu ba, sai a wuni ana zagin sa. Shin kuna jin daɗin ganin waɗannan yaran a haka? Shin muna sa ran kyakkyawan makoma a cikin wannan yanayin? Muna tsammanin su kasance mutanen kirki? Allah ka iya mana ba dan iyayenmu ba. A nan kuma jaruma Safiya Yusuf da aka fi sani da tsohuwar Safarawa a cikin shirin Kwana 90 ce ta bayyana daina yin fim, inda ta tsunduma harkar waƙar gambara a wata waƙa da suka saki suna tsaka da ɗaukar ta a ɗakin hotel. Sai dai bidiyon inda aka gane ɗaukar waƙar da ya nuna ɗakin hotel ne aka baje kayan aiki ana ɗaukar waƙar, domin ko har da gado a ɗakin akan dressing mirror ma ake aikin, ya fi ɗaukar hankali, aka kuma dinga magana a kai.
Safa, safara'u, safa, safa, safara'u, safa, safa, safara'u, safa. Ai, kuji, kuna ji, kuji, kuna ji, kuji, kuna ji, kuji, kuna ji. Ka gani kana so kwalelanka. Nan gani nan bari kwalelanka. Kuji, kuna ji, kuji.
Thank you, I like the attitude.
Ka gani kana so kwalelanka.
Gani kina Haba.
bari kwalelanka. Ka gani kana so kwalelanka.
Kwalelanka.
Nan gani nan bari kwalelanka.
Haba, haba kai.
Kuji, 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 kuna ji.
An samu.
Kin gani kana so
Ai,
Jokes.
So, black boy. To, kin gani kina so kwalelanka. Haba, haba. To, ka gani kana so kwalelanka. Haba, gado za ka ci ne?
Nan gani nan bari kwalelanka.
Jot it on your notes so that you don't forget.
Saba, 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 saba,
Ta bar harkan fim, ta koma
harkar waƙa. A'a.
Harkan fim,
Ta koma harkar waƙa.
Eh, kuji, kuna ji,
kuji, kuna ji, kuji, kuji, kuna ji, kuji, kuji.
Kuna ji,
Nan gani nan bari kwalelanka. Ai, ka gani kana so kwalelanka. Ai, nan gani nan bari kwalelanka.
Sabara, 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 sabara.
Tun da fara dai jarumar ta rasa kimata a wajen 'yan kallo, domin kuwa da fara ta taso da farin jini matuƙa. Sai dai bayyana wani faifan bidiyo ya ja mata maganganu da terere, wanda Hauwa suke zargin shine dalilin cire jarumar daga shirin. Duk da jarumar ta so mai da komai ba komai ba, abin da ya faru ya riga ya faru, ta ci gaba da sana'arta. Sai dai yanayin da masana'antar take ciki na ƙarancin aiki ya sa ba a fiye ganin ta a fina-finai ba, sai ji aka yi kwatsam yanzu ta tsunduma harkar waƙar gambara, wato hip hop. Sai dai fa yayin da wasu ke son barka, wasu kuma na mata jajen cewa an faɗo daga sama an faɗa rijiya, har gwara fim ɗin ma da harkar waƙar gambara da ta tsira. Jama'a dai na ta bayyana ra'ayinsu kan wannan sabon shafi da jarumar ta buɗe a rayuwarta. Menene ra'ayinku?
'Yan mata, ya ake ciki ne? Dala zan iya samun lambar ki?
Kwalelanka.
Taimaka ki bani dama minti 1 zuwa 2. Safa.